Allah ya sa min son karatu haka, nakan tashi in ji malami yana ƙoƙari, nakan tashi in bi inda ya tafi, kamar Sheikh Jafar Mahmud, Allah ya gafarta masa. Lokacin da yake tafsiri a Maiduguri, na iya ƙoƙarin tashi daga nan in riƙa tafiya wajen tafsirin a watan azumi. Sunana Ahmad Rufa'i Nasir, wanda aka fi sani da babban limamin Nasarawa State University, wato Chief Imam Nasarawa State University Keffi. Da farko dai ni an haife ni a wannan gari ta Keffi Local Government. A nan ne primary school a makaranta da ake kira Islamiyya. Da na kammala na tafi secondary school ɗina a nan Keffi, Government Secondary School Yalwa Keffi. Daga nan bayan na fita na sake tafiya Arabic Teachers College a Jos. Sai na dawo Nasarawa State University nan, a nan ne digiri na na ɗaya. A nan na sake yin digiri na na biyu. Da na kammala a nan na sake yin digiri na na uku. Na yi abin da ake kira postgraduate diploma in education a nan na NTI ɓangaren Sokoto kenan, a Ɗan Fodiyo University. To alhamdulillah akwai maluma da dama wanda muka taso a hannunsu, wa'yansu Allah subhanahu wa ta'ala ya musu rasuwa, waɗansu kuma suna da rai, irin su Malam Muhammad wanda muke kira Malam Muhammadu Mai Rawani. Na yi haddan Alkur'ani a hannunsa tun daga izu 1 kusan har Kur'ani gaba ɗaya a hannunsa. To daman da na samu ina yawaita tafiya Saudiya a wannan lokaci, to nakan zama a halakat na ilimi. Duk inda na ga akwai malamai suna karantarwa a halaka haka a cikin masallaci ko masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nakan yi ƙoƙari in zauna a wajen. Akwai irin su Jabir Aljazairi, babban malami ne wanda yake da wani littafi Minhajul Muslim, to nakan zama a halkan shi. Kuma Allah ya sa min son karatu haka, nakan tashi in ji malami yana ƙoƙari, nakan tashi in bi inda ya tafi, kamar Sheikh Jafar Mahmud, Allah ya gafarta masa. Lokacin da yake tafsiri a Maiduguri, na iya ƙoƙarin tashi daga nan in riƙa tafiya wajen tafsirin a watan azumi. To a gaskiya ni ilimin da ya fi bani sha'awa, na fi so kuma na fi tasirantuwa da shi, wanda kuma gaskiya ko da a ina za a iya ce in yi magana ban shakka ko ban yi nazari ba, shine ilimin hadisi. Hadisin da ya fi zuwa mini a kowane lokaci shine wani hadisi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma tarbiyyantar da ɗaya daga cikin sahabbai, yake cewa da shi, ka ji tsoron Allah a duk inda ka samu kanka, kuma duk abin da za ka yi ka nemi agajin Allah subhanahu wa ta'ala. In za ka yi tambaya, za ka yi roƙo, ka roƙi Allah, kuma za ka nemi agaji ka nima a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Inda ni na fi samun matsala a ni lokacin nake yin hadda shine abin da ya shafi daga kan izu 20 zuwa kan izu 10 na Ahqaf kenan. To wa'annan su hami hami din sun ta bani dan wahala haka. To a gaskiya fi sabilillahi ni abin da yake faranta min rai, Allah ya sani, in ga na samu kaina a ce yau an tura zan je wa'azi. Allah ya sani ina samun nishaɗi kuma ina jin daɗi. Na yi rubuce-rubuce da dama wanda a yanzu ba na iya fahimtan adadinsu gaskiya, sai in na duba kawai abin da zan faɗa kenan. Masha Allah. Tasirantuwa da shi wanda shi nake bin kasa ɗin shine Siddiqul Mashawi.
Hatta shi malamin da na gaya maka ya zauna da ni har da hannun shi, Malam Muhammadu irinmu wannan menan ɗin, shi ma tasirantu da wannan malamin ne haka. Kuma na faɗa maka Sheikh Jafar Mahmud, na tasirantu da malamin nan, kuma har yanzu kuma har kullum in ban mutu ba har gobe har jibi. Sai irin su Muhammad Awwal Albani, su irin su Alkasimi Hotoro, da irin su Prof Sani Rijiyar Lemu, ga sunan dai da ire-iren waɗannan maluman. Gaskiya nakan tasirantuwa da karatunsu, nakan sa karatunsu in bi karatun, in ji abin da suka faɗa, ni ma in koyi wani abu na basira a ciki. Abun da ban iya fahimta ba in kira su a waya, don duk muna da lambobin wayansu, in ce ka ce kaza, ka ce kaza, ka ce kaza.